Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Darikitar gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN, cewa da Maryama Isaka, ita ce ta tarbi ministan da ke kula da sha'anin sadarwa da kuma arzikin wayoyin zamani, Sidi Muhammad Raliyu, wanda ya kawo wata ziyara a yau ɗin nan da safe. Ya ziyarci wurare daban-daban, kama daga wurin gudanar da taro domin kalato labarai da kuma wuraren haɗa labaran da wurin watsa su da sauran shirye-shirye ga baki ɗaya na nan gidan talabijin. Daga nan ministan ya wuce a gidan rediyo Muryar Sahel, inda a can ma ya gudanar da ziyarce-ziyarce a zaururruka daban-daban na shirya labarai da kuma yaɗa su. Sannan ya yi wani zama na ganawa da ma'aikata na RTN ɗin gabaki ɗaya domin jin ta bakin su a game da yadda suke tafiyar da aikin su da kuma irin matsalolin da suke cin karo da su. Bayan shawarwari da dama da aka yi da kuma tattaunawar da aka yi a tsakaninsu, ministan ya wuce zuwa ma'aikatar nan da take kula da yada shirye-shirye na gidajen talabijin na ƙasa baki ɗaya a sabon zango na TNT da ake kira TND. Shugaban wannan ma'aikatar, Louis Crespin, shine ya tarbi ministan da tawagarsa. Daga nan kuma sai aka ziyarci wurin yada labaran da kuma biruruwa daban-daban na wannan ma'aikata. A ƙarshe an yi wani zama tsakanin ministan da tawagarsa da kuma wato ma'aikata na TND ɗin, inda aka tattauna sosai akan makomar wannan ma'aikatar. Ministan ya yi kira ga wannan ma'aikata ta TND da ta yi ƙoƙari ta ƙirƙiro da kumshin gidajen talabijoji na ƙasa baki ɗaya da ake kira bouquet a turanci, wanda za a yaɗawa a cikin tauraron ɗan adam saboda duk duniya ga baki ɗaya ta shaida kuma ta kalli talabijoji daban-daban na Nijar akan sabon zango na TNT. Ministan ya ce yin haka shine zai ba mu damar samun cikakken incin kai dangance da abin da ya shafi yada labarai na ƙasar Nijar a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ministan ya ce hasali ma a daidai wannan lokaci da muke, inda labarai ke da muhimmanci sosai wajen tallata ƙasa da kuma kare haƙƙoƙinta da martabarta a huskar duniya.
Daga nasa ɓangare, ministan albarkatun noma da kiwo shi ma ya yi wasu ziyarce-ziyarce a ma'aikatan da ke ƙarƙashin jagorancinsa domin gani da ido yadda ake tafiyar da ayyukan nasa. A nan ma Biza Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
A mataki na farko na wannan ziyara, ministan kula da albarkatun noma da kiwo a Nijar, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya isa ne a babbar ma'aikatar kula da albarkatun noma a nan Nijar, inda ya ziyarci wani zauren gudanar da bincike da kuma sanin ingancin iri na shibka, zauren da yake da ƙwararrun ma'aikata amma yake buƙatar cikakkun takardun da za su ba shi damar aiwatar da aikin shi a tsanake har ma a yi amfani da shi a ƙasashen ƙetare. Ministan ya samu cikakkun bayanai a game da yadda ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu ga baki ɗaya. Daga nan tawagar ta ministan ta isa a ma'aikatar kula da magance ƙwari waɗanda ke ɓata shibka. Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan lokaci na damana, ita dai wannan ma'aikata tana ƙoƙari sosai wajen hesa magunguna a cikin gonakai daban-daban. Ministan ya ishe su suna gudanar da wannan aiki kai tsaye, inda ya farin cikin ganin irin yadda suke tallafa ma manoma saboda a samu albarkar noma mai yawa. A daidai wannan gabar, ministan ya yi amfani da wannan dama domin jinjina musu da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa. Bayan haka ne ministan ya isa a cibiyar gudanar da bincike akan abin da ya shafi albarkatun kiwo, cibiyar da aka yi masu suna Labosel. A can wurin ministan ya ziyarci zauren ajiye magunguna na allurar rigakafi na cututtukan da ke haddabar dabbobi daban-daban a ƙasar nan. Ya kuma samu cikakkun bayanai waɗanda suka gamsar da shi dangance da tsarin ƙasar mu Nijar na kula da ƙoshin lafiyar dabbobi. A mataki na ƙarshe, ministan ya isa a ma'aikatar ƙasa mai kula da dawan gwamnati, inda ya je domin sanin inda suka kwana game da ayyukan da suke yi saboda kariyar dawa da kuma sauran itatuwa ga baki ɗaya waɗanda da dama daga cikinsu ke fuskantar barazana iri-iri. A duk waɗannan wurare da ministan ya kai ziyara, ya yi amfani da wannan dama domin isar da saƙo na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma shugaban gwamnati, Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine, dangance da irin yadda ya kamata 'yan ƙasa ga baki ɗaya su tashi tsaye haikan domin aiki na ginin ƙasa a wannan sabon numfashi da ƙasar mu Nijar ta samu. Ministan ya ce gudunmuwar kowa da kowa na ba da damar a cimma gurin da aka sa gaba na ƙwato haƙƙoƙin Nijar da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci a nan gaba.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta CNT ta fitar da sanarwar tata ta goyon baya kamar haka.
Kowa ya lura 'yan kwanakin nan duk zancen da ake yi da cikin ƙasa da ƙasashen waje, ana zancen juyin mulkin da aka ma shugabanni wanda suka shuɗe. To sai magani cikin tayen nan da ake, mutane da yawa ko ƙungiyoyi da yawa, musamman ta ECOWAS ko da ta UEMOA da kuma wannan ƙasa wadda ake ce ma Faransa, wadda a wani lokaci ta yi mulkin mallaka ta jamhuriyar Niger. To muna sanar da su ke lokaci ya zo wanda mun ɗauki incin ga hannunmu, kuma ba za mu yarda ba mu koma baya ba. Don haka na muke tunatar da sai da yawo da Faransa da UEMOA, ƙasa ta 'yan Nijar ce, kuma ƙasa ta 'yan ƙasa ce, ita ce Nijar, kuma muna da inci ko wanda ta kamata a ce mun yi. Saboda don haka nan muna suka da babban murya, mun yi fatali da wannan takunkumi da aka samu, saboda takunkumin da aka sa ba a sa shi ba cikin sharuɗin ita da suka sa aka girka wannan UEMOA koko da sai yawo. Sannan kuma muka ce muna tanar da su Nijar ƙasa guda ce, ba mu da bambancin ƙabila, ba mu da matsalar addini. Ko da yake wannan yaron, wannan maragaici shugaban Faransa ya yi to yake cewa a wai cikin 'yan ƙasarmu akwai wasu 'yan ƙalilu don suna iko ne. To muke sanar da shi ke mu kwatan ma tsinciya maɗar minki guda ne jamhuriyar Nijar. Sai NT ta yi na'am da sanarwa da kwamitin koli na ceton ƙasa na sojoji da suka yi. Sannan kuma ta ce ta yi Allah wadai da 'yan karnan farauta Faransa da ita ma Faransa ɗin da suke so su kawo mahari, kuma suka zo suka aza mu takunkumi da na tattalin arziki kuma da na zirga-zirga. Sai NT ta ce ƙasanmu Nijar ce, ba mu da ƙasa wadda ta hita, kuma wanda ke so ya zo ya kawo mu rudani cikin ƙasa, ko ma wane ne za mu yaƙe shi, ko ma wane ne. Sannan kuma muna godiya da abokan da suka ba mu goyon baya, musamman ƙasashe na Burkina Faso da ƙasashe ko ta Mali da kuma Guinea Conakry. Sannan kuma muna kira da babban murya, wagga tahiya dole sai an jajirce, dole sai an samu hala, paske muna neman incin kanmu ne. Kenan duk abin da zai zowa mu yi haƙuri da juna, mu yi ƙasanmu cikin ƙangin ta shiga, saboda wayan shekara 60 ana gallaza mu, muke ganin lokaci ne ya zo muka tashi mu gama kanu, mu gama ƙarfi da ƙarfe don mu ceto ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Sannan kuma muna kira da babban murya mata da yara da duk wanda suka ke da ruwa da tsaki, musamman 'yan société civile, 'yan horar hula, sannan kuma da uwayenmu malamai, suna addu'a kullum da kullum, Allah ya kama mu, Allah ya kare mu.
Ƙungiyar direbobi ta CNCRU ita ma ta yi wata sanarwar tata kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Ƙungiya tamu ta direbobi masu tuka motoci na fashinza, da mu da militankinmu da mata da maza, yau mun hito mu ba da goyon bayanmu da horin cikinmu da wanga sabon gwamnati. Abin da ya sa muka yi haka, abu ne wanda mulkin danniya da kama karya ya zo ƙarshe. Don haka mu ma mu zo kamar yadda kowane ɗan ƙasa ya zo ya ba da goyon bayan shi, muka ce ya kamata mu ma dangance da aikinmu na tuƙin motoci, ya kamata mu zo mu ba da goyon bayanmu. Shi ne yasa da sunan ƙungiyarmu ta direbobi masu tuƙin motoci masu ɗaukan mutane cewa da SNCRVN, shi ne yasa yau 29 ga watan 8 muka zo muka taru nan, muka ce za mu ba da goyon bayanmu ga sojoji waɗanda sun ka yi juyin mulki. Muna ba da goyon bayanmu 100% bisa ga sojoji waɗanda suka yi juyin mulki. Abu na farko dai kowa ya sani bisa Taɓarɓarewar da shari'a da zalunci da danniya da kama karyar da ake gaye shine yasa kamar yadda kowane ɗan ƙasa ya zo ya ba da haɗin kai, mu ma muka zo muka ba da namu haɗin kai. Me muna nema ga sojojin waɗannan da suka yi juyin mulki mu ga canji, saboda muna roƙo gare su sojoji na horon shi waɗannan maƙiyanmu da sauran aikace-aikacenmu da ke hannunsu, ya kamata a kore su mu samu canji. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga mutanen Chad da mutanen ƙasar Algeria da mutanen ƙasar Burkina da mutanen ƙasar Mali da suka kawo mana goyon baya 100 bisa 100.
Uwa, kada ka manta ka danna mana kana ka danna mana alamar ƙararrawa.
Sai da yawo Abale sai da yawo.
Da zarar mun ɗora za ka Mun gode.
Abale sai da yawo. Abale Benin. Abale Côte d'Ivoire. Merci camarades.